Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon gidan talabijin da sauraron Radio Group Duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure na shirin Mu Tattauna. Godiya ta tabbata ga sarkin nan mai badawa, mai hanawa, mai rayawa, mai kashewa. Godiya ta tabbata ga sarkin nan wanda ba shi angaje bai barci, sarkin da ba shi mantuwa bai shagala. Allah sarkin da bai rigo ga ko jika, sarkin da ba shi ruwa shi mance da ƙasa, sarkin da bai barin mutum ba aiki. Sarkin da ba a roƙo a rasa, sarkin da ba shi cewa babu, sarkin da ba shi tsoron kowa, sarkin da ba a sawa dole, sarkin da ba shi ƙara mandakin shi, wanda bai gushewa balle an takara su zaburo suna gwagwarmayan maye kujerar tashi, wanda ba a cin gyara ne. Shi baka yau, shi baka gobe, jibi shi ƙara. Sarkin da bai yanke hukunci balle wani ɓangare ya ce ya tada, wanda bai son komi ga kowa, bai son kowa ga komi, sarkin da ya ishi kai ne, sarkin ha abada, sarkin dindindin, tutal mulki man tasha'u, mai yadda ya ga dama Allah, tunda ba a kai ƙara dai, ba a tambaya saboda mi ka yi haka. Sarkin da ba a ce ma ranka ya daɗe, ana kira can koli, shi ɗaya ya kai can Allah. Bai da abokin suna, bai da abokin tarayya, bai da farko, bai da ƙarshe. Allah kenan, tutal mulki man tasha'u. Godiya ta musamman ta ƙara tabbata a gare shi da ya ba mu ikon haɗewa da ku a maraicen yau a cikin wannan zaure. Kowa dai ya san a wannan satin irin babban ƙasaitaccen bikin da aka yi na cikon shekara guda da ƙasan nan, ƙasashen namu dai guda uku in ce na yankin Sahel, Niger, Burkina Faso da Mali, suka wuce daga kasuwar tarayyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma cewa da CEDEAO. Wannan biki da aka yi na gama gari a nan dai Nijar, babu garin da ba a yi wannan biki ba. Sannan kuma a ƙasar Burkina Faso haka zalika, Mali ma ta ce gusa ba nuri. Wannan ya nuna dai yanzu wannan ƙasashe na yankin Sahel guda uku na AES, babu shakka sun raba kaya ko sun raba gari da ita wannan kasuwar tarayyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Dama su ƙasashen guda uku, babban abun da sun ka daɗe suna jimami a kai menene? Ita dai wannan CEDEAO da aka kira, aka kafa a cikin shekara 1900 ina ganin da 75 ne. Kuma waɗanda suka kafa ta sojoji ne. Ba ma ko a ce mulkin demokaradiyya ba ne na farar hula. Waɗannan sojoji da suka yi yunkurin kafa wannan CEDEAOn da tunanin ganin Afirka za ta iya hidda ma kanta sai daga wuta. Amma tahiya na tahiya, 'yan mulkin demokaradiyya, 'yan na'iya da suka hau, sai gashi an karkata ita wannan alƙibla ta CEDEAO. Babban baƙin ciki shine sai CEDEAO ta kasance wani ɓangare na yin barazana da tursasa ma ƙasashe daga umarnin ƙasar Faransa. Sai ya zamanto shugabannin na mulkin demokaradiyya yadda suke tsoron Faransa, ana iya cewa watakila iska ma ko Allah suna tsoro haka nan. Tunda an ce duk abin da za ka yi sai Faransa ta baka umarni. Sannan in wata ƙasa ma za ka tafiya ziyara, sai an tambaye, sai ita Faransa ta tambaye wannan ƙasa ta Turai, to wannan ƙasa baiwa ta ce, kusan magana da za ku yi, dak ku huce kaza, dak ku huce kaza da ita. Kai kuma na a gargaɗa maka, in ka zo da ka huce makaɗi da rawa. Haka an kai ta tahiya duk shekarun nan da aka kawo CEDEAO. Bisa umarni na horon shi dole sai da an ka ga dama. Sannan wani abu wanda CEDEAO ta yi tuntuɓe shine ganin cewar ƙasashen ga na yankin Sahel suna fuskantar barazana na hare-hare daban-daban. Amma aka yi ta aka ƙare, CEDEAO tana kallo, ko ta ce bai kamata ba, ta kama bakinta ta ce ba ta ce uffan ba. Alhali ya kamata a ce a lokacin da ƙasashen nan suke fuskantar hare-hare na ta'addanci, CEDEAO ta yi yunƙurin kawo nata ƙoƙari a magance al'amarin, amma da suke an san wa abbayan ta'addanci, in kai suke ka ɗaga ɗan yatsa, ko ke ƙasar da kika ɗaga ɗan yatsa cikin CEDEAO, horon tana kariya da ke. Ko kai shugaban ƙasar da kai suke kai karambani, ka furta cewar ba daidai ba ne, ran nan ba ka kwana bisa karagar mulki. To haka an kai ta tahiya, haka aka yi ta tahiya. Allah da iko ne ya kawo waɗanga sojoji guda uku. Suka ga kai, abin fa ba rawa ba tumami. Lokaci ya yi mu nemi 'yancin kanmu. Lokaci ya yi mu nemi 'yanci na zahiri ba na baɗiri ba. Domin an ce an ba mu 'yanci ga takarda, amma kusan har yau har gobe abubuwan da muke yi bisa umarnin horon shi ne. To yanzu kuma bisa ga dukkan alamu na tabbata ga tahiya, in dai tahiya ta yi tahiya, Ba mamaki a waye gari kaga wasu ƙasashe da an ka kasa da suka gano roman abun ko suka gano lalle ya kamata su yi mu talakawansu ba su yi mu shi ba, ba mamaki su ma su biyo sahu. To saboda haka wannan ƙasataccen biki da aka yi ya nuna lalle lalle ƙasashe, al'ummomin ƙasashen nan guda uku sun ɗauki matakin lalle lalle sai sun ga abun da ya na ture ma mai ake cewa buzu naɗi ko? To babu shakka bisa haka suke. To kuma muna fatan wannan tafiya da za a yi ko da ake yi a ƙasashen nan guda uku, Allah shi jagora cikinta. Kuma ya zamanto abun da a ce gwamma da aka yi ba kuma a koka daga baya ba. Kuma Allah da iko ne ga yadda dai aka ɗauko tahiyar, bisa ga dukkan alamu muna ganin akwai haske, tunda dai yanzu haka ƙasashen na guda uku arzikin da suke tonowa suna amfani da abunsu. Banban da irin yadda yanzu wata majiya tana cewa wai Horanshi ta fara ɗanɗana kuɗarta. Saboda dama ita bata iya koyi ba ta abin da take takama da shi azaba, ta azabtar, ta ɗauki arziki ta ta arzatar da kanta na ƙasashen Afirka. To yanzu an rufe famfon, shi yasa kuka ga ai ta ce masai da yawo ki yi ƙoƙari, akwai sojoji, ai ba dan wai wani shugaba ba suke so ko a'a, su abun nan nasu da ke shirin kubce musu sai dai uwar tallata rami. To shi yasa kake ganin yana da kyau a cikin wannan tafiya jama'a mu ƙara ɗaura ɗamara, mu ƙara kawo goyon baya ga shugabannin waɗanda ƙasashe guda uku, mu ƙara kawo goyon baya a cikin wannan tafiya wadda muke ganin in Allah ya yarda ko shakka babu za mu cin ribar ta. Menene cin riba? Babban cin ribar wannan tafiya shine ganin abun da muke amfani da shi ko muka tono ya zamanto hakkinmu ne, halaliyar muce za mu ci abinmu. Banban da irin yadda ka yake da arziki, kai ake baka da yancin saida ma wani, ita gwana ita ka saidawa, in ta saida wai baka iya ajiya ba ta ɗanɗan maka, in ta ɗanɗan maka ta ɗauki sauran kaso ta sa cikin asusunta a ajiye maka baka iya ajiya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk shekarun ga haka aka yi zama. Eh, saboda Allah, in mutum na da tunani haka ce wai hita daga cikin sai yawo kuskure ne saboda Allah da annabi. Kenan mu zanna cikin kangin bauta har illa masha Allah. To shi yasa a satin nan aka yi kasaitaccen biki a cikin ƙasashen nan guda uku. Kuma wannan biki 'yan ƙasa dukkan ƙasashen nan guda uku sun yi na'am da shi, sun taɓa, sun ce Alasan barka. Allah ya raba mu da wa man jaraba Allahu allazi halaqani ta lallake ta aya can daban ta horan shi. Ga malaman da ke cikin wannan zauri kabe da muka saba gabatarwa, ina tare da Malam Abdullahi Saidu. Abdullahi Saidu ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ne na M Sosondo waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki sai da suka ga horon shi ta bar ƙasar nan. Kuma ko a kwanakin nan ma M Sosondo sun yi zagaye cikin faɗin ƙasar nan baki ɗaya don waye kanun jama'a da kwatanta musu muhimmancin zaman lafiya a cikin ƙasa, da kwatanta musu muhimmancin haɗin kai da haɗin gwiwa tsakaninsu da jami'an tsaro. Saboda haka wallahi sai da kuma ina mai godiya da ya ansha wannan goron gayyata, ko da ya ɗan kwana biyu bai zo. Wallahi barka da isa. Kana lahiya?
Lahiya lau, Lahiya Alhamdulillah.
Gida lahiya libi? Ya aka ji da gajiya? Na ganka ai ba a Tera, ba a me ake ce, ba a can wajen Zamagaran, ba a Maraɗi, ba a Tawa, ko ina dai an ɗan zazzaga amsa sun dai. Mission ta ƙare ko ana ta ana yi?
A ba ta karewa.
Ba ta ƙariya. To Allah ya taimaka. Allah ya kama. Allah ya kama. Sannan gab da ni akwai Alhaji Nuhu Muhammadu Arzika, ɗaya daga cikin 'yan horar hula na gaskiya masu yi dan Allah. Alhaji Nuhu Arzika abu guda ne imani da shi a rayuwa ta yi, mutum ne wanda komi take zama ta zama an ba uwan makaho kashi. Idan da ya ga gaskiya ko gaban wani ne shi na hudinta, in kuma ya ga abin rashin gaskiya yana hudin shi. Saboda haka Alhaji Nuhu bai da son rai ko son zuciya a cikin wannan aiki da yake na horar hula. Baya cikin 'yan muna neman wuri, baya cikin an a naɗa mu a biya rima a sha kiɗa, baya muna horar hula dan a kasa da mu, baya muna horar hula dan a ɗan tsuntsun goyo muna, baya cikin 'yan horar hula na a ɗan ɗan muna. Saboda haka har kullum Alhaji Nuhu Arzika nake cire mai hula, bai ƙasa ga gwiwa. Duk lokacin da ƙasar na ya kamata a ce an haɗu wani abu zai zama turba madaidaiciya ga rayuwar al'ummar ƙasar nan, to baki ne bai haila. Firizan, barka da zuwa.
Barka.
Muna lahiya.
An gode ma Allah.
Godiya ni kai. Sannan gab da ni akwai wani shi ma jan namijin, Alhaji Isu Abubakar Kado. Shi kwashin baki yake da ilmantarwa. Dukka tun lokacin da ƙasar nan take gwagwarmaya, yana ɗaya daga cikin masu hoshin baki da ilmantarwa da ba da ra'ayoyi daban-daban, waɗanda akasarin kuma ra'ayoyin muna ganin hukumomi suna aiki da wasu, waɗanda kuma shi kawo tallafi da ci gaba a rayuwar yau da gobe a cikin faɗin ƙasar nan. Saboda haka nake ganin shi ma lokaci zuwa lokaci mukan gayyace shi a cikin wannan zaure Ya zo mu tattauna tare da shi, ya ilmantar da masu kallon mu da sauraron mu. Douglas, si tu peux faire un débat. Yawwa, Isu Kado, ko kana da matsala da shi ne, yaro? Douglas, merci. To, madalla, Alhaji Isu, barka da isowa. Wala lahiya lau, gida lahiya lumi. To, ina godiya da ka anshi goron gayyata. Sannan kuma akwai wani babban bako shi ma a cikin wannan zaure, Malam Abubakar Muhammad. Abubakar Muhammad ɗaya daga cikin marubuta ne na littattafai da fassara a cikin harsunanmu na gida. Yana ɗaya daga cikin wata babbar ƙungiya ta ƙasar nan wadda duk wata rubuce-rubuce a cikin harsuna, in Hausa, in Zabarmanci, in Tamashi, duk harsunan da kuka sani na Nijar kenan, suna ɗaya daga cikin masu jagorancin wannan ƙungiya, kuma sukan yi hoshin baki su ilmantarwa. Haka kuma suna ba da darasi a cikin maye-mayen azuzuwa daban-daban na cikin faɗin ƙasar nan, haka har zuwa ƙasashen waje. Akan gayyace shi ya yi lacca, ya nuna muhimmancin harshe, ya nuna kuma muhimmancin ba da, wato hamzari ko in ce ba da goyon baya ga harshe. Idan na gayyace shi, kun san a taron da aka yi na AES an ce a ba harsuna ƙarfi. Mu mun ce Horanshe, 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 Horanshe ta ishe mu, amma har yanzu mun kasa rabuwa da harshenta. Har yanzu mun kasa rabuwa da harshenta. Mun kuke mai wadda kasan kaska ta laƙe ma rago. To shine yanzu ya kamata a ce ko ba mu yi watsi da harshen ba lokaci guda ne, ya zamanto harsunan namu na gida muna ba su darajar su, muna ba su muhimmancin su. Kun gani, shi yasa shugaban ƙasa yanzu ya shiga zuciyar mutane, shugaba Tiani, saboda maganan nan da yake a cikin harsunan da mutane ke ganewa. Akwai shugaban da har a busa ƙaho ɗan Nijar bai manta da shi, Tandja Mamadou, Allah ya ji kanshi. Wato da kaji Tandja na magana, wato kai ɗan Nijar ka gamsu, tunda ka san ba sai an fassara maka ba. To haka ake so ga magabaci. Tu te retrouves à lui. Ka gani? To wannan abun yana da daɗi ga magabaci, amma a ce a zo a yi ta tamna Horanshi da haruffa da waƙafi da kuma da liaisons impossibles. Kai, ɗan barike bala'i ne duniya Allah. Macaci, wai shi gwada mana Nasara harshen shi ne, amma ya yi shi iya shi. Wannan c'est le propre du Nigeria. Allah, Allah kai mana magani. Président arzika inda kai da kai kamata in wara buɗe wannan shiri. Shi ne nace kamar abin da maudu'in dai shine a satin nan da ya shige an yi ƙayataccen taro, ko in ce tarurruka ma ba guda ba, a cikin faɗin ƙasar da sauran ƙasashen yankin Sahel waɗanda guda uku da ke ƙawance. Saboda haka me za a iya a riƙe daga cikin tarukan da aka yi kuma cikin shekara guda? Me ake iya cewa a shekara gudan nan an gano na hita daga cikin ita wannan CEDEAO kin? Président Nuhu.
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, kamin in baka amsa, ina ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya ba mu dama ganin mun samu ƙarfin gwiwa na amsa wannan goron gayyata. Da sahen nan akwai wani abu mai muhimmanci da ya cancanta a ce an gane ni ciki, Allah bai bani sa'a tahiya ba. Shine taro da aka yi na ƙaddamar da wata ƙungiya, don saboda
tunawa.
Tunawa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Tandja.
Na'am.
Da aka ƙirƙira wannan abin da aka ce ma Institut Muhammadu Tandja.
Na'am.
To wannan abu ne, tsari ne da ina goyon bayan shi, ina kama ma masu niyyar su kawo gudunmawa. Saboda kamar yadda ka kwatanta, Tandja yana cikin tsohin shugabanni namu na ƙasar Nijar wanda suka nuna a zo a gani. Kuma akan haka ne mu tamu ƙungiya, musamman MPCR, a duk shekara tun da ya rasu, duk ɗan lokacin rasuwar shi ya zo, muna amfani da wannan dama domin mu tunatar da mutane wane ne Tandja, kuma menene aƙidodin shi, da kuma me ya cancanta a ce al'umma ta riƙe. Tun da yau mu ne adda unhwanin abin da za a riƙewa akan abin da ya yi, da ya zama da darasi. To, wannan zance na da ka ɗauko kuma, kamin mu kai gare shi, ina amfani da wannan dama domin in isar da ta'aziyata ga al'ummarmu ta ƙasar Nijar gaba ɗaya, domin rishi da muka yi lokaci zuwa lokaci cikin mutanenmu, jami'anmu na ƙasa, jami'an tsaro wanda suke kokowa dare da rana suna kamawa don tsare ƙasar nan, tsare mutuncinmu, kuma da wanda Allah halin lokaci ya kawo ma cikawa. To ina amfani kuma da wannan dama domin in ƙara jaddada Ƙarfin gwiwa ga al'ummar mu ta Nijar, maza da mata, da na birni da na ƙauye, da na ciki da na waje, wanda tun da Allah da ikon shi ya kawo mana ranar 26 ga wannan wata na Juli na bara da aka yi wannan juyin mulki.
Na'am.
Juyin mulki na ruwan sanyi.
Wallahi.
Kan mutane su ce coup de force. Ba coup de force ba ne, tunda ba a yi utilizing force ba.
Gaskiya.
An yi aiki da fasaha.
Insha Allah.
An yi aiki da dubaru, an yi aiki da hikima.
Coup de douceur.
An ka tsaida ruwan miya ga mugunyar tahiyar da muke cikinta a wannan lokaci.
Na'am. Na'am. Allah sarki.
Ba a jin mu kowa ba ko kuje ba aka tawa.
Tabbat.
Wannan kenan dole ne mutane su raba. Kullum ana magana cewa coup d'état, coup de force, c'est par la force. Babu wanda ya zo au pouvoir par la force.
Gaskiya.
Wannan ba par la force ba ne. An yi tsaye, an gano matsalar da ke da kwai, aka ce to wannan abun ya cancanta a dakata.
Tabbat.
A tsaye da wani. Kenan masu tutun baki suna kwatanta kamar a coup de force ne an kai wanda sai an yi halbe-halben juna. To ba a yi halbe-halben kowa da kowa ba.
Tabbat.
An nuna hikima, an kai abin da aka yi a hikimance.
Gaskiya.
Allah da ikon shi ya ba da sa'a, kuma shi ne jama'a take jira.
Hakika.
Kuma dan tana jiran haka nan, ta ba da haɗin kai, ta ba da goyon baya tun le 28 juillet da an ka gano wakewa.
Gaskiya.
Bayan an saurari abin da shi shugaba Cani ya faɗi, mutane suka ce sun ba da kansu.
Tabbat.
Kuma za su kokowa yin garkuwa domin abin da zai zuwa ya zan tabbataccen abu. To kuma kun san bisa kan an yi haka nan ne su suka nuna baƙin cikinsu.
Gaskiya.
Musamman Faranshi ta nuna rashin jin daɗinta kuma ta tona asiri wanda abin da da mutane ba su sani.
Hakika.
Wannan bawan Allah da an ka tsaida, an ka dakatar da ikon shi. Macron ya faɗa muna ɗan gidansu na, abokin aikinsu na, su ɗan leƙen asiri ne, tare da su yake aiki, suna suka yi ma aiki.
Haka ne. Ka ji ko? Haka.
Kuma dan shi na musu aiki ne, abba su yarda ba a ce an sauke shi, ba su yarda ba a ce an huda shi. To suka inda tabbat wakilin jama'a ne, ai da bai neman Macron ya ce ya zo a ko da ƙarfi ne, shi ya faɗa ma Macron cewa ga yawan garde presidential ga su, ya yawan su. Kenan su suna da sozawan da suke nan ga in Macron ya ba da izini suna iya zauwa su ɗauki matakan tsaida su, su hana musu yin abin da suke da niyyar yi.
Ikon Allah. Ikon Ikon Allah.
Kenan ba ƙasa ba yake ma, ba kishin ƙasa ba yake yi, kuma ba kishin demokrasi ba yake, ba kishin al'ummar Nijar ba yake. Wannan ina son mutane mu riƙe shi, mu gane shi dan yau da gobe da jibi da gata.
Su gane da wannan.
Tunda duk ɗumin da ake wannan zancen ne yake zuwa yana komowa.
Haka fa.
Yanzu wannan magana da aka yi na CEDEAO, me ya kawo mana wa rigima? Ai CEDEAO ba ta taɓa ɗauka matakai ba irin wanda ta ɗauka da ya shahi Nijar da aka ce an yi juyin mulki Nijar.
Haka.
An yi juyin mulki amma ba a yi coup de force ba.
Hakika.
Juyin mulki aka tunda an ce wane daga yau ba kai wani. Abin kamar mawalki suna cewa tentative tentative, tun da suna ganin mawalki ne har yanzu dai na san sun halka da kwana.
Haka ne.
Sun dai gane ba mawalki ba ne, kuma sun gane ba tentative ba ne, sun gane abin ga al'ummar Nijar dama ta yi na'am da shi.
Haka ne. Haka.
Don kenan abin da nake fata malam mun bar mu riƙe. Wanga abin da ka ga yasa ka ga duka tun da ake duniya ba a taɓa wata ƙasa ko wani gungun ƙasashe ba wanda ya ba da yarda al'umma da son al'umma da gurin al'umma da niyyar al'umma da buƙatar al'umma kamar wanga tsari da an kai wanda ya ba da dama aka ce to ita sai da wanga tun da dai mun gane mai na ce.
Tabbat. Haka.
Zamanin Tanja ga abin da suka yi muna.
Haka fa.
Su ne suka tsara kudeta da an kai ma Tanja. Cikin jama'a na son Tanja suka ce ai sai an yi kudeta.
Hakika.
Bayan yanzu su suka tsara wannan kudeta naci na Tanja. Yanzu kuma su koma su ce a ai kun bai kamata ai kudeta ba. Inda gashi mutum na yin abun zalunci cuta an ba ya zo an kukkurɗa an sa shi an zo an ba shi amanar jama'a ya zo yana kama 'yan ta'adda yana cewa a sake su kuma suna kashe mana sozawa, suna kashe mana mutane, suna dan bakin ciki wa ka jawa nan yankin Tilaberi har ta kai mutane noma an hana musu, an liƙe lakwal, an liƙe likita, an liƙe komi ba dan komi ba kuma babu wanda ya yi shi sai waɗanda 'yan ta'addan ga da suka ɗauki wannan matakai saboda ma an ce musu su ba mutane menene an matsayin Kidal, miye matsayin Kidal, dan su gwada mutane miye matsayin Kidal suka zo suka yi muna attack Inates, aka zo aka muna attack shi na gwada, aka zo aka nuna muna duk wannan abu aka je suka tada mu zabuwa kuma horon shi na nan, Operation Barkhane tana nan, Operation MINUSMA tana nan, sauran Takuba suna nan, babu wanda bai nan.
Wallahi. Ba su iya yi. Wallahi. Haka fa. Wallahi. Tana kallo. Takuba na. Wallahi.
To yanzu Allah ya sa duka asirin su ya tono, kuma duk abin da suke nan shine nake fata mutane su riƙe. Kenan wanga tsarin ga ba a taba tsari inda aka yi ƙungiyar da jama'a ƙasa ce ke zama to une volonté du peuple.
Haka ne.
Su waɗanga so za kawai bin mu na abin da mutane suke.
Haka.
Lokacin da kamin su ce a kori turawa, ai al'umma ta ce su ino fake kaddamar da abin da suka kaddamar da zancen abin da jama'a suke so, suka ce to tun da ku horon shi kun nuna ku suka ba da kanku, Allah ya kama su.
Ita ta ce. Mutane su nema ƙwarai.
Tun da su ne suka ce ai ba su yarda da sozawan mu, ba su yarda da kudeta ba, ba su yarda da sozawa ba, su ba za su kama musu ba a ci gaba da yaƙin ta'addanci. Kenan su zama su za su yi nan inda suke. Aka ce to ai zaman da kuke nan kun ce hujjar ku dan saboda ai yaƙin terrorist ne. To yanzu tun da ba ku wannan aiki, kenan babu hujjar ku zamna.
Tabbas.
Aka ce to in haka ne an yi dénoncer wannan accord din naku na zaman ku nan.
Insha Allah.
Shikenan jama'a mun ka ba da haɗin kai, muka ce mu da ma shi muke jira, mu da ma shi muke so. Mu ko da mun kai tsari na cewa kai daga bakin wanga shekaran na kamar Allah ya ba mu sani, daga bakin me aka ce mashi anniversaire da an kai na 3 août 2 3 août 2022, muka ce to daga wannan 2022 nan mun kare zaman cewa muna indépendance factice. Ko mu ta mu yi kokowa ce ta Burkina ta hidda mutuncinmu, ta tabbatar da mutuncinmu. Kuma daga yau wannan wasan ɗin nan ya kare, yanzu sai wata sabon tsari za a yi.
Tabbas.
Shine an muharin ka gani wanga tsarin da kai wanga M62 na akan hakan ne aka tsaye da M62.
M62. Masha Allah. Masha
Don ka jama'a mu riƙe abu guda: wanga tahiyya ga da kake gani ba wata tahiyar mutunci ba, tahiyar Allah ce, kuma tahiyar al'umma ce, ba tahiyar soza ba ce, ba tahiyar cani ba ce, ba tahiyar wani ba ne can daban.
Tabbas. Wallahi. Haka ne. Wallahi.
Tahiyar al'umma ƙasa ce, tahiyar ƙasa ce, tahiyar Allah ce. Saboda mutane an zalunce mu, an yaudare mu, an cuce mu. Allah ya ka lokacin duniya yau kanta ya waye. Kuma kokowa da an kai duk shekarun nan, shekara 30 da nawa muna kokowa gane da mutane su gane muhimmancin su wane ne. To yanzu a ce idan mun yi tsari mun ce mu huta da sai da yawo, ƙungiya ce kamar kowace ƙungiya da muka kafa. Yanzu AES wannan kowa ya sani, ai AES ba sabuwa ba ce.
Gaskiya.
Le 3 août, le 3 décembre 1970, da Haute-Volta, da Mali, da Niger zamanin Diori, da Haute-Volta zamanin Sangoulé Lamizana, da wannan zamanin Musa Traoré, an ka haɗa kai an ka ce za a yin autorité de Liptako Gourma.
Sangoulé Lamizana. Haka fa.
An ka kaddamar da autorité de Liptako Gourma. Horon shi da bata yarda da wannan ba, da take son da wannan tsari ne zan ba nasu ba ne, duk sun kai abin da suka mitittile wannan ƙungiya bata taba zama abin kirki ba.
Aka mimmiyar aka
Danne ta ake yi, danne ta ake yi, danne ta ake, har ya zama to ba kowa bai san menene autorité de Liptako Gourma. Sai da Allah ya kawo ga lokaci ne Allah ya ba da sa'a, aka ce to wai kaka za a ce gwamnatin Niger muna da lien autorité de Liptako Gourma, a ce yanzu mu ne za mu yaƙi Mali da Burkina. Sai mu koma inda za a zama to ai unhwani da Niger a ta a yaƙi Mali, a yaƙi Burkina. Kamar lokacin da kake jin Masa'udu na cewa patriotism failate, ko kuma shi shugaban ƙasa shi da kanshi ya nuna kama yadda suke yi ba abin dariya ne, ba gaskiya ba ne. To Allah da ikon shi da zai kawo tsaye da ruwan miya akan wannan tafiya, shi ya ba da sa'ad da wannan abun ya faru.
Masha.
Ina tunani le 29 juillet déjà mace to Allah ya kawo warka.
Masha.
Tunda muna da wanga kenan, ai ƙoƙari a ɗauki matakan da za mu unhwani da wannan matsayin.